Wani masanin harkokin siyasa, Muhammad Umar Kura, ya bayyana cewa hukumar zaɓe tana da hurumin ta soke duk wasu jam'iyyun siyasa idan har ba su cika ƙa'idojinta ba. Mai sharhin ya yi wannan tsokaci ne a lokacin da INEC ta soke wasu jam'iyyun siyasa, ciki har da ADC.
Ita INEC aikinta take yi, kuma dukkanin irin sakamakon da ta fitar da shi, ta fitar da shi bisa ƙa'idojin da take aiki a kansu. Kuma daman takara, to shi mai girma Atiku Abubakar ai ɗan takara ne. Takara yake nema, ba jam'iyya yake nema ba. Kuma tun farko lokacin kafa irin wannan alliance ɗin da suka yi ƙoƙarin yi, mai girma Sardauna ya yi musu tsokaci a rubuce cewa ba alliance za a yi na 'yan takara ba, alliance za a yi na jam'iyyu. Alliance na 'yan takara shine kowa ya tafi inda yake ganin za a ba shi tikiti, inda yake ganin za a ba shi tikitin ya tsaya kujerar da yake neman ya tsaya. To kuma gashi ya je ya shiga, kuma ga abin da ya faru. To dabara ta rage ta mai shiga rijiya, musamman dai a wannan yanayi da yake ya kamata a ce siyasa ce ake yi ta aƙida, ba ta taka ta ƙashin kanka ba. Ai ba shi kaɗai ba ne, ga su nan da dama wanda suke daga nan in sun ga ba su samu abin da suke so ba su koma can. To shi ya samu ɗin, to kuma ga abin da ita kanta jam'iyyar ba ta da harshashi, hukuma ma ba ta yarda da ita ba. Ina ganin shi ya san ina za shi, amma dai mu muna ganin cewa ɗaya daga cikin abin da muka dinga faɗa ne cewa ya kamata duk abin da za a yi, a yi shi don kallon Najeriya, ba wai don kallon mutum ya kalli kansa ba. In ka kalli kanka, duk inda ka je ka faɗa kuma, to ruwanka.